Usman. Ya ce ai na ga Malam Abubakar, na ga fasta an sa a zawiyar ka. Na ce ƙwarai. Ce da Allah ka je wurin, ina tawassuli, ina da wata damuwa, gashi nan ka sa. Wallahi ya turo min 30,000. Ban san shi ba. Ban san shi ba. To wallahi, wa man yatawakkal ala Allah. Wani mutum ne fa aka yi shi, tafiya ta kama shi, sai matsala ya kama shi, ya shiga daji, ya rasa yadda zai ce, kai, yanzu ko wannan dajin idan na shiga wa zai tsirar da ni? Ai ba zan samu wanda zai tsirar da ni ba. Kai, sai daga kai ya ce, Allah, don Annabi Muhammadu ka tsirar da ni. Sai zai tsaya a daji, ya zo ya tsaya a bakin titi, bai san ina za shi ba. Ya haka, ya haka, ya rasa ina. Can yana tsaye kawai sai ga wani mai mota, moto ta zo ya tsaye da su. Yana zuwa sai, kai, me kake yi ne? Ce wallahi ina neman moto ne zan shiga Kano. Suka ce shiga mu tafi, dama mutum ɗaya muke nema. Suna zuwa aka je Kano, aka tsaya a wajen tashan Anguwa Uku. Suna sauke shi a nan, sai ce, malam, nawa ne? Ya kai ba za ka biya ba, amma dai an ce mu gaya maka Annabi Muhammadu gaskiya ne. Yana tsaye a gurin dare fa, ƙarfe 9, sai ga wani mai ƙaramin moto fito ya zo. Malam, ina za ka ne? Sai ce ai zan je anguwanmu guri kaza ne. Sai ce shiga. Yana shiga, ya ce anguwanmu kawai zan je guri kaza. Mutumin ne ya ta tuka shi, bai tsaya da shi ko ina ba sai ƙofar gidan shi. Mutumin ne ya san gidana ne, sai ya sauke shi. Sai ce malam, nawa ne kaza? Ya ce ai kai ba kuɗi za ka biya ba, an dai ce in gaya maka Annabi gaskiya ne. Mani wannan motar da ta farko ta ɗauko
Sallallahu alaihi wasallam.
Wannan na biyun da ya kai shi annabin ba ne?
Sallallahu alaihi wasallam.
Ai annabin shi ya ce tawassalu bi jahi, ko ba haka ya faɗa ba? Tawassalu bi jahi, yi tawassuli da shi ka gani. Ba ma annabin ba, Shehu Tijjani, shehi na ma na Zari yana cewa yi tawassuli da Shehu Tijjani, a takal gausu kalbarki fa ainul ainu Tijjani. Haka shehi namu ya faɗa, ya ce yi tawassuli da Shehu Tijjani ma ka gani, yanzu nan tawassuli taimako ya zo maka. Ai a Zariyan mu aka yi wani mutum, direban ɗan Izala ne, mai kuɗi ne, ni kuma direban namu ne. Yana tukawa kawai sai taya ta fashe, sai mota ta shiga tambul tambul. Sai shi direban sai yana ya Shehu Tijjani, ya Shehu Tijjani, ya Shehu Tijjani. Ta je wata gab da wani itace haka, kawai sai ta tsaya, bata duka ba, bata kibe ba, kawai sai ga an tsaya. Sai suka fita a mota. Sai shi mai gidan sai ce, kai wani? Ya ce na'am. Wai waye kake kira ne? Ce shehin mu Shehu Tijjani. Ya ce wallahi da kake kiran shi ina kallon shi, shi ya zo ya kama sitiyarin, ya tsaye da mota, ya taka burkin motar ta tsaya. Ni ina kallon shi duk kiran da kake mishi. To an kira almajirin Annabi tawassuli yayi, balle kuma mai gidan?
Allahu alaihi.
Yan uwa, wallahi Shehu Tijjani gaskiya ne, wallahi Shehu Ibrahim gaskiya ne. Har gashi yanzu mun samu wani mara lafiya yana cewa shi ya fi Shehu Tijjani ilimi, ya fi Shehu Ibrahim ilimi. To wallahi kai gaskiya, kar ka kare tashi, ya faɗi gaskiya, kuma iyakan gaskiyan kenan, iyakan ilimin shi kenan, shi kenan. Ai kamar yanzu ne mu samu wani hakimi ko wani mai rawani, sai ya fito ya ce ai shi ya fi ice nufe sarauta, kuma ka san shi mai anguwa ne. Me za ka ɗauki maganan shi? Saboda Allah, eh, akwai lafiya? To shi kenan, ka tsaya kana jayayya da shi. Ai abin da ya faɗa, ai faɗa a baki daban, aiki daban. To shi kenan, sai ka ƙyale shi. Amma an kaza kana ta ya ce ai ni na fi ice nufe, kuma shi bai wuce mai anguwa ba, sai kaya kana ta ƙarya kake yi. To da kai da shi waye mara lafiya? Wallahi in ka ji mutum na zagi Shehu Tijjani da Shehu Ibrahim, ƙyale shi, alfarma ba zai bar shi ba. Amma in ka tsaya kana tanka mashi, wallahi a hakan ne zai zagi Shehu Tijjani.
Haka ja ma Shehu Tijjani zagi, haka zai zagi Shehu Ibrahim.